Ɗauko wannan sai suka turo yaransu cewa duk hanyar da za a bi don a samu sauƙi, to a soki wannan hanyar, a nuna ba ta gaske ba ce. Na biyu, na ce akwai malaman da hassada ta shiga tsakanin mu da su, tunda waɗanda za su iya faɗa sun faɗa inda suka faɗa. An ce ai ta fuskar malanta ba ni kaɗai ba ne, akwai waɗanda sun fi ni ta fuskar shekaru da ilimi. Dan me yanzu za a ce irin wannan abin Asadu Sunna ne jagora? Ita ce fa babban ciwon su ba. To su ma haka za su yi, sai su turo yaransu, sai su soki abu. Na uku, sai 'yan ƙungiyar Hausawa, Kaltume da yaranta, wanda dama sun dasa bala'in Bahaushe da Bafulatani, kullum so suke a ware a yi rigima. To su ma suna nan suna cinna wannan wutar cewa ba za a yi sulhu ba, don dama bala'i suke so ya kama ƙasar. Sannan na huɗu, sai waɗanda ba a cikin fitinar suke ba, iri na ne irin ka, mutum yana zaune cikin birni, wani in malami ne sai an kunna mai fitila irin wannan da AC a baya yana buguwa da fanka, sai ce ya rantsi da Allah bai ga inda aka ce ai sulhu ba. Amma mu bala'in da muke zuwa mu je mu gani inda fitinan nan take, na rantsi da Allah a abin da ya rage mana ne sai dai mu ga bala'in alkiyama kawai. Ka je inda fitinar take, su mutanen da fitinar take cikin su in suka ga mu, na rantse maka da Allah, ɗauka suke dama suna cikin bala'i, Allah ya kawo inda za su cece su daga bala'in nan. Eh, na faɗa jiya a gurin karatu, na ce mutanen da muka karɓo na ƙarshe, duk anan Najeriya aka nuna cewa ga wasu mutane dandazo an kama sama da 100, hankalin kowa ya tashi. Aka rasa wanda zai iya sacrifice ya bi hanyar da za a karɓo mutanen nan. Da jagorancin shugabanni da waye muka tashi muka kutsa ma hatsari aka karɓo su. Duk waɗanda suke against abin da ake, ba wanda iya sacrifice ya kuɓutar da kuda mutum ɗaya ba. Amma sun zo gari saboda bala'in nan ba a can suke ba. Na faɗa jiya na ce a cikin mutanen da muka karɓo akwai wanda sanda aka kama shi ce wallahi gidansu shine babba, kuma ya tabbatar da wallahi ko naira miliyan 1 ba za a iya samu ba dan iyayen shi da su suka dogara. Ya ce daga ran da aka kama shi har ran da Allah ya kawo mu aka fito da shi, ya ce kullum in ya kwanta sai ya roƙi Allah kada Allah ya sa ya tashi saboda bala'i. Yaran da muka karɓo, akwai matar da aka sako su fa ƙarfe wajen 12 suke tafiya na rana ko 11, ba su kawo inda muke ba sai lokacin da rana ta faɗi. Mace na goye da yaro a bayanta, ko da ta kawo gurin mu ta sauke yaro, tana tafiya ba ta san yaron ya mutu a bayanta ba. Yaushe za mu tsaya mu biye maka cikin gari a ta saɓani? Kai karatu ya ma yawa, bala'in da wayancan al'umma take ciki ba ka ciki, ba ƴan uwanka a ciki, mu tsaya cikin gari nan ana ta saɓani da kai, za a yi ko ba za a yi ba? To wayannan su ne nau'i na huɗu. Na biyar, wayanda ba su san komai akan matsalar nan ba, kawai fushi suke yi da fushin wani da yadda da yadda wani. In suna goyon bayan wani malami ko ɗan siyasa ko wani babban mutum da ya fito ya ce ba daidai ba ne, to ba daidai ba ne. Jibi da zai juya ya ce daidai ne, to daidai ne. Sannan sai na shida, wanda suke samun kuɗi da matsalar nan, tun daga masu siyan musu da makamai, masu siyan musu da ƙwaya, da kayan abinci, da kayan masarufi, da waɗanda suke musu safarar su biredi da waye. Abin da ake siyarwa cikin gari ₦500, a area da ake fitinan nan in an kai musu suna iya siyan sa 5,000. Wayannan fa da an ji an zauna lafiya. Yanzu mutanen da ake kai ma abin 500 su siya 5,000 suna da iko su shigo cikin gari su siye shi 500 su koma. Domin rufe musu shaguna. Kuma kun san yadda in ka rufe wa mutum hanyar abinci, dama za ku yi ta bala'i da shi. Kaso na bakwai, sai 'yan bokon da suka je suka yi karatu a jami'a, suna ganin suna da takardu akan harkar tsaro. Irin wannan matsalar in ta taso, to su ya kamata su shiga gaba, ba malaman addini ba. Ba zai wuce ɗayan bakwan nan ba. Duk wanda kaga yana soke-soke ya ce shi bai yadda abu wannan hanyoyin ba dan al'umma ta zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. To kaga shine Fudail bin Iyad ya ce wa ma min ahadin ahabba riyasata illa hasada. In dai Allah ya jarrabe ka da son shugabanci, to sai ka hasada. Sanda duk aka sa wani sai kaga ce ai ba shi ya kamata a sa ba. Wa baga Bayan hasada sai zalunci ya biyo. Wata tabba a uyuban nasi, sai ka binga bin aibin mutane. Ai za ku wanda Allah ya jarrabe su, duk sanda muka yi magana kawai suna neman ina kuskuren mu yake su bayyana wa duniya gajiyawar mu. Mu da ma ba mu ce maka ba za mu kuskure ba, ko mun faɗa maka? Yasa in muka yi sai mu dawo mu gyara. In mun ja baki ba daidai ban, an gyara mu karɓa. In mun yi fatawa ba daidai ba, in an gyara mana fatawar mu dawo mu gyara. Dan dama ba mu sa cewa ba za mu yi kuskure ba, za mu iya yi. Wa kariha, sai ya kyamaci an yi zukara ahadun bi khairin, saboda hasada ta shiga bai so ambaci kowa da alkhairi in ba shi ba. To mu yana cikin arzikin da Allah ya yi mana, bai jarrabe mu da kin wani ko bakin cikin wani ba. Na sha faɗa na ce yanzu mawaƙi ne fa a Najeriya, daga cikin mawaƙa Allah ya buɗe mai hanyar samu a duniyance, kowa ya yarda cewa yana samu, kuma yana da capacity a gwamnatin ƙasa. Dan Allah, in ba lalacewar zuciya ba, yaya za a yi mawaƙi ya samu wata dama a duniyance baka zo ka kwana kana tashi da shi ba, sai malamin addini ya samu wani takaddum, amma a ce da shi kake kwana, da shi kake tashi, kana ganin baka da kwanciyar hankali sai ranar da ya faɗi? Dan Allah. To shine sai ya faɗa. Wa qala Abu Nu'aym rahimahullah, Abu Nu'aym yana faɗa yana cewa wallahi ma halaka man halaka illa bi hubbir riyasati. Wanda duk kaga ya halaka bai halaka ba sai dan saboda son shugabanci. Allah ka tsare mu daga wannan ɗabi'a. To sannan ittihamuhum bi tasannu war riya, tuhumar annabawa. Shi at-tasannu shine tazahara bima laysa fihi, ka bayyana da abin da ba haka yake ba. Annabi ya bayyana zai kira mutane ko wanda yake bi, sai a ce ai abin da kuga yana bayyana muku ƙarya ne, ba haka ba ne. Kawai yana nuna muku cewa shi na Allah ne, amma ƙarya ne, ba na Allah ba ne. Akhraj al-Bukhari fi sahihi an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, yake cewa bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qa'imun yusalli inda Ka'aba. Manzo Allah yana sallah wata rana a ɗakin Ka'aba. Wa jam'un min Quraishin fi majalisihim, ga taron Qurayshawa a majalisin su. Iz qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana yake cewa ala tanzuruna ila hadha al-mura'i, ba za ku kalli wannan mutumin mai riya ba? Wai annabi ne mai riya. Dan Allah, in manzon Allah bai abu dan Allah ba, to waye zai abu dan Allah? Aka kalli manzon Allah aka ce ala tanzuruna ila hadha al-mura'i, ayyukum yaqumu ila jazuri ali fulanin alhadis. A cikin kuwaye zai je ɗauko mahaifar raƙumin iyalan gidan wani da aka yanka? Haka kuwa aka samu wani je ɗauko da mahaifar raƙumin da timbi da waye. Aka zo aka samu sai da annabi ya sujjada aka ɗora mai shi a jiki. Wannan dai yana cikin irin nau'in rashin mutuncin da ake. Yasa duk wanda suke jin cewa ana zagin mu ba sa jin daɗi, sai mu ce ku yi haƙuri. Allah yana da sunnar da ba zai canza ta ba. Me ba zai canza ba? Masu da'awa wajen fuskantar ƙalubale, wannan walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kaga wannan fa shugaba ne gaba ɗaya fa, amma ana iya zuwa a je a ɗauko mahaifar raƙumi da aka yanka da tumbin da komai, a jira sai ya sujjada a ɗora wa annabi shi aka. Ko ya zo Ka'aba, akwai lokacin da annabi ya zo, Uqba da bin Abi Mu'ayth da ya shaƙi annabi sai da Allah ta fito ba, saboda tsabar rashin mutunci. Kai ta yiwu matan da kake wa'azi sai dai wani ya faɗa ma maganar banza kawai, ko maganar ma sai dai zo akwai mani ya zagi, amma ya je ƙofar gidanka ya zage ka bai isa ba. Amma annabi ya zo wucewa a gaban shi a ce ya ayyuhal ladina zila ilaihi dhikr, ya waigo a ce masa innaka lamajnun, ba zai kirgu ba. So duk wanda suke ganin ana zagin mu, ana cin mutuncin mu, ana mana ba daidai ba, su yi haƙuri. Wanda suka fi mu ma an musu. Yanzu wannan annabin ba gashi kana karanta a Suratul Araf ba, mutanen ki sun kalle sun ce inna lanaraka fi safahati. Yanzu akwai cin mutuncin da ya wuce a ce mai lamba ta ɗaya yana magana wani ya kalle shi ce mai kai wani irin wawa ne? Eh, to haka fa ake wa annabawa. To kai kuma da aka ce kai magajinsu ne, ka ce su ka gada, kuma ka ce kai ba za ka iya haƙuri a dinga faffaɗa maka irin waɗannan maganganun ba, to ya za a yi? Allah canza sunna zai akan ka yanzu dan a daina gaya ma magana bayan an faɗa ma waɗanda suka fi ka.
Ba zai taɓa yiwa ba. To shine sai ya ce wahiya, wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi abwab sitr al-musalli, babun al-mar'atu tatrahu an al-musalli shay'an min al-adha. Dan sai da Nana Fatima aka je aka faɗa mata, ta zo abin da aka ɗora wa Annabi ta ɗauki abin ta jifa da shi. To shine malam ya ce wahiya tuhumatun a'adabu min al-ula, wannan tuhuma ce da ta fi ta farko. Fa hal shaqqu, shin mutanen da suke tuhuma akan annabawan nan sun tsaga ne an qulubir rusul alaihi wassalam wa ra'aw ma fiha, suka ga abin da ke ciki har suka gane annaban ba dan Allah suke yi ba? Inda Allah masu mana hukunci, akwai wanda yake da tabarau dawa da abin hangen nesan da zai iya gane aikin da muke dan Allah muke ko ba dan Allah muke ba? To wannan shine sai ya ce wa qad sabaqa al hadithu anil munafiqina, bayani ya gabata akan munafiqai, wa ittihamihim, da tuhumar su, ba'd al mu'minina, sashen mu'minai, bir riya, da riya, inda qaulihi ta'ala alladhina yalmizuna al mutawwi'ina min al mu'minina fi sadaqati. Wannan abin ya riga ya gabata. Kaga in an ce a fito da dukiya a yi sadaka, sai su koma gefe. Wanda ya ɗauko ɗan kaɗan sai a kalle shi a ce kaga renin wayo, an ci a kawo kuɗi ya ɗauko wannan, ko mai Allah zai da wannan uhu. Wanda kuma ya ɗauko da yawa ya kawo, sai a ce kai da ganin wannan dukiyar da ya ɗauko ya kawo, ka san wallahi ba dan Allah ya kawo ta ba, ya kawo ta ne kawai dan a ce yana da ƙoƙari gurin taimakon addini. To ya za ka yi da mutane? Eh, inda kuma za ka ƙi yi, shi ma akwai wani sai ya samu abin da zai faɗa. Wanda ya kawo kaɗan su yi magana, wanda ya ƙi kawowa, wanda ya kawo da yawa su yi magana, wanda kuma bai da shi bai samu bai kawo, shi ma sai sun yi magana. To ya za a yi? Ba yadda za a yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama da duniyan nan lafiya, ya samu cika da imani. Akwai maganar da ne a gurin karatu jiya, zan kunna ta ta zama ita ce ta ƙarshe a yanzu, tunda kamar yadda na faɗa na ce Najeriya ko tuba ba a karɓa. Kawai arzikin da Allah ya mana da ya zama Allah shi ke karɓar tuba, kuma yin ilanin ya ce alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadi. To shi yasa tun kafin mu bar duniya, duk maganar da muka yi ta muka fahimci nan gaba za ta iya ba da harshe biyu, don mun yi ce yanzu za mu dawo mu gyara. Magana za ka yi ta a matsayinka na malamin addini, wani yanayi yana iya ɗibar ka, a ɗifa ta ɗibe ka kai zafi, sai ka gane cewa a'a, wannan maganar da kai kayi kuskure, sai ka zo sai ka janye ta. Bayan ka janye ta, sai idan wata hadisa ta faru wacce ba ta da alaƙa da waccan maganar da ka yi, mutane saboda ƙin Allah sai su ɗauko waccan wanda kai da ka ci ta ka yadda cewa kuskure ne ka janye, to ba za su ɗauko su haɗa su ce ga inda ka yi wannan, ga kuma wannan da ka ce kuskure ba ne. Sai kawai sai su ɗauko waccan sai su yi mai, sai su yaɗa saboda biyan wata buƙata tasu. To lala in ya zamanto masu karantar da addini wannan ita ce mu'amalar da ake musu, to mutanen gari kuma wanda kake kiran shi cewa yana wani aiki na ɓanna ya tuba ya bari, to ran da ya bari shi kuma ya za a yi? A za ka samu sai a hankali. So duk maganar da muka yi ta muka fahimci tana da matsala, to mu da kanmu za mu dawo mu gyara ta. Ko da wata magana ba ta da matsala, amma in muka fahimci za ta iya ba da harshe biyu, ta zo ta zama mai matsala, to mu da kanmu za mu dawo mu gyara kayanmu, mu nuna da cewa wannan maganan tana da matsala, mu muka yi ta kuma mun janye wannan magana. Jiya lokacin da nake magana a wajen karatu, ga maganar da na yi, wuta suka kawo ni halau. Yawwa, to ai mun kusa gama, ai wannan ba matsala ko Ali? To
Abu ɗayan biyu sai ya faru: ko dai mutane su tashi su dafa mana ta hanyar nan da muka ɗauko a magance matsalar nan, ko kuma na rantse da girman Allah, ko ban dare ku je ku rubuta ku aji, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah sai ya jarrabu yankin nan da bala'in da wanda ake ciki. Kuma wallahi wannan ɗayan biyu wallahi yana cikin karama ta, ku je ku rubuta ku aji, in dai aikin nan dan Allah muke yi, ba mu da kowace maslaha, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗayan biyu sai ya faru: ko dai a tashi a dafa A yi abin da ya dace yanzu a magance matsalar nan, ko kuma in an ki, na rantse da girman Allah, nan gaba Allah sai ya jarrabu yankin nan da bala'in da ya wanda muke ciki yanzu.
To abin da nake nufi shine ina jin tsoron, ba ina fatan abin ya faru ba, ina jin tsoron kada ya faru. An gane? Saboda Allah ya faɗa mana cewa ista'addana rabbukum la in shakartum, idan ne muku ni'ima kuka gode, to sai in ƙara muku. Sanda duk mutane ke cikin matsala, yaya za a fita daga cikinta? Sai aka fara gwada wata hanya, sai aka fara samun sauƙi na waɗannan matsalolin. Maimakon kana musulmi, mafi ƙaranci ko ba za ka iya koya ma, kana iya addu'a ta alkhairi. Na tabbatar muku yanzu a dukkan inda muke bi don a gyara waɗannan matsalolin, wallahi akwai waɗanda suna nan suna jira ran da za a samu matsala su dawo su dariya. Dan Allah, kana musulmi, an ji inda ake fitinar da tana cin rayukan mutane, an daidaita su, sun daina rigima, an daina kashewa, kashe mutane, a ce kana da fatan cewa Allah ya sa abin da aka yi ya lalace, a dawo ana kashewa, ana kashe mutane. To na rantse da Allah ko wanda suke wannan fatan. To a jiya sai wani bawan Allah ya faɗakar, sai kuma na yadda da faɗakarwarsa cewa wannan maganan a gyara ta. Abin da nake nufi shine ina jin tsoron abin da Allah ya mana na dama mu tashi mu gyara matsalar nan, saboda kada Allah ya jarrabe mu, ba fata muke yi ba, nan gaba da matsalar da ta fi halin da muke ciki. Annabi Musa yana zuwa miƙaci magana da Allah, mutanen shi suka ce ba su yadda ba sai sun bi shi sun je sun ji. Allah ya ce wa tara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Ya zaɓi mutum 70 suka tafi miƙati. Falamma akhadathum rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya. Sai ya ce atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Sai ya ce to Allah, zaka hallaka mu da abin da wawayen cikin mu suka yi? To waɗanda suke fatan kada Allah ya sa a samu zaman lafiya ta waɗannan hanyoyin, kaga wawayen cikin mu ne ko? To muna roƙon Allah kada Allah ya kama mu da abin da wawayen cikin mu suke yi. Wannan shine abin da muke yi. Kuma fatan da muke yi na a samu zaman lafiya a yankin nan, muna roƙon Allah ya cika mana wannan gurin na a samu zaman lafiya, jinin al'umma ya tsaya, a daina zubar da shi. Sannan yana daga cikin wato matsalar yaƙi, yana daga cikin dalilan da ya sa muka ce muku a tashi abu wannan hanyoyi. Yanzu kwanan nan na san cewa kowa ya ga Isra'ila an ce an gayyato wakilanta sun zo Najeriya ko? Wai taimaka ma tsaro ko? To ku sani, ɗaya daga cikin matsalar yaƙin da wasu suke cewa dole sai ta hanyar shi za a kawo ƙarshen matsalar nan. Yanzu Isra'ila da take yaƙi da Falasɗinawa a Gaza, da Allah ita kaɗai take yaƙin ko akwai masu goya mata baya a yaƙin? Ita kaɗai ke yi? To ku fahimci illar yaƙin ce za ta janyo. Ita ma Najeriya in ba za ta iya kai matsalar ƙarshen tsaron nan ba, sai ta gayyato wasu mutane. Za ta yi me? Za ta gayyato su. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin illar da wasu ke cewa dole sai an yi me? Duk wata ƙasa da take yaƙi irin wannan na cikin gida, ko ita da wata, za ka samu ba ita kaɗai take yaƙin ba, sai ka samu akwai masu goya mata wa. To ɗaya daga cikin sharaɗin in mutane ba sa so a gayyato musu wasu ƙasashe su shigo ƙasashen shi da sunan me? Yaƙi, to su su tashi su yi abin da za su yi wajen magance matsalar su. Wannan shine zai toshe ƙofar gayyato muku waɗancan mutanen da ba sa so, ba kwa so su shigo musu wa, su shigo muku ƙasa. Amma ma dama aka ci gaba da tafiya da sunan cewa dole ba hanyar da za a bi a warware matsalar, dole sai dai ta hanyar yaƙi. Najeriya dai ka san ba a ƙera makami, siyo shi ake ko? Kuma kamar yadda muka faɗa, wannan sunna ce ta yaƙi, dole zai buƙaci Najeriya sai ta gayyato wasu ƙasashe su shigo ƙasarta don su taimaka mata wajen wannan faɗan da sunan faɗan ta'addanci. Kenan kaga masu rura wuta sai an yaƙi, ɗaya daga cikin abin da zai bayu zai taimaka hatta waɗanda ba kwa so su shigo ƙasar ku da sunan mai yaƙi sai sun shigo ƙasar.
To sai ka auna ka gani, mu da muka ce abu wannan hanyar a magance matsalar ba ta hanyar yaƙi ba, da wanda kullum suke rura wutar sai an yi yaƙin, da wannan shi ya bayu zuwa ga a gayyato muku wasu ƙasashe su shigo ƙasarku, dan Allah su waye suke fatan sharri ga ƙasar? Kuma tabbas abin da zai faru kenan. In dai aka ce kawai ba hanyar da za a warware matsalar nan sai ta hanyar yaƙi, to in kuma Najeriya ta ga cewa ba ta da wata hanya da za ta yi murƙushe rigimar nan sai ta gayyatowa wasu ƙasashe, wala haka za ku yi haƙuri sai an gayyato su. Ya danganta kuma in aka gayyato su me zai faru, me zai faru. To wannan kuma al'amari lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, shikenan kawai. Wadaka mu wa'annan su ne abin da za mu faɗa a wannan gabar. Allah ya sa mu cika da imani da aiki mai kyau. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah ya sa mu cika da imani. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.